Wato jama'a, kun san Allah, dole ma a ce wutar munafiki a ƙasa take. Allah ka tsine wa munafiki. Wato shi fa munafiki ko musamman munafiki, mutumin da yake so ya raba sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aure, Allah ya tsine wa munafiki. Jama'a, yau zan kawo muku episode na ƙarshe insha Allahu akan hidiman faɗan da ake yi na gidan Adamu da matar shi. Me ya kawo ummul aba'isin da ya kawo duk wannan matsalar? Jama'a, mun fara, dole sai mun ƙarasa. Da masu zagin mu, me naku, me yasa ka shiga, me yasa? Ai tunda na shiga na gama. Jama'a, kun san waye matsalar gidan Adamu gaba ɗaya? Waye kawo wannan matsalar? Wallahi wannan matar ce da saki odiyon muryar matar Adamu, Antifati. Ita ce matsalar gidan Adamu. Ina so ku fahimce ni, bari muku wani magana kafin in kunna muku muryarta. Bari ma in kunna muku da muryarta ku ji lokacin ku, bari ku ji wani magana kuma da take matar, bari ku ji muryarta.
Ko ma biyun ta yi oho. Ai na zan ce mata ki turo min lambar shi, ni zan yi magana da shi. Wai wani wai har tana gaya min wai duk matan shi wai sai da ta ƙoƙari ta samu lambar su saboda hauka. Kuma a sanadiyar fitar ta fa, sanadiyar fa wannan hoton da ta ga an haɗa ne fa na wannan fim ɗin na Asin da Asin. Amma yarinyar ta abore ta zama yar iska. Kwana biyu ma ya huta ma da bata gidan. A ce namiji in ya fita kamar dai kai ne da Maryam, namiji in ya fita ba gida ya fi farin ciki da mutane.
To ai duk wanda ya ji wannan magana, kamar dai kai ne da Maryam, kina tabbatar mana cewa ɗanki da kike magana da shi, wanda har ya saki muryar matar Adamu, shi ma yana da matsala da matar shi Maryam kenan. Don gutsun uwarki, me yasa ba ku sako mana muryar matar ɗankin ba da ɗankin sai na wasu? Jama'a, ku tsaya ku fahimce ni minti 2. Ina so in muku bayani ku gane wannan matar ita ce matsalar gidan Adamu, ita ce ummul aba'isin da ta sa Adamu ya kafa waya fito iya faɗan sirrin matar shi, ita ce kin matsalar gaba ɗaya. Wannan matar Antifati ita ce munafukar. Ku tsaya ku ban hankali ku fahimce ni in fahimtar da ku duk inda matsalar take. Matar Adamu Zango sun samu matsala normally da Adamu yadda kowane mutum yake samu da matarsa. Baka yi saka ce kai baka samu matsalar matarka ba, kowa in dai ma'auraci ne, har mu da iyayenmu muna gani ba abin da baya faruwa. Alhamdulillah, kuskuren Adamu an gaya mai da ya fito social media ya faɗi sirrin, amma ba yin sa ba ne. Shi ma wannan tsinanniyar matar, wannan Antifatin, ita ce ta sa dole sai ya fito yayi magana. Me yasa na ce haka? Adamu ya samu matsalar matar, ta tafi gidan iyayenta tana zaune. Ita kuma matan Adamu tana da alaka na mutunci da wannan Antifatin, dan ba yar uwarsu ba ne. A binciken da ne ba yar uwarsu bace, alaka ce ta mutunci. Tana ganin kaman Antifatin ta haife ta, uwa ce a wajenta, za ta iya gaya mata matsalar ta, ko da za ta bata shawari ko kuma za ta gaya mata abin da za ta ji sanyi a ranta. Saboda wannan ɗabi'a ce ta mata, duk inda mace da mace ta haɗu sai an ɗan taɓa gulma. Wannan ɗabi'a ce kowa na yi. Kar ku wani zagi 'ya'yan mutane, kowa na yi. Ko gidan biki ko gidan suna aka je aka haɗu, in dai mace da mace ne sai an zauna an ɗan yi taɗin ɗan gulma. Wannan ɗabi'a ce ta mata, kowa ya sani. Ita matar Adamu ta ɗauki Antifati wata mata mai mahimmanci, tana gaya mata sirrinta. Antifati, wallahi ni na ma matsi ya sake ni. Me haka yake nuna? Matar Adamu tana gidan iyayenta, bata rabu da mijinta ba. Ai gashi gashi gashi. A matsayin ki na Antifati wanda ya kamata in ke uwa arziki ce, sai ki bata shawarwari ki danne ta, koda ta yi kuskure ta gaya miki an sani. Amma wannan fa ɗabi'a ne na mata, kowace mace tana iya gaya ma wani sirrin mijinta in dai abin ya dame ta, musamman in ya zo da har kin yaji kin je gidan iyayenti. Ita Antifati da aka gama gaya mata magana, sai ta ɗauki maganan da yarinyar ta gaya mata sai ta tura wa ɗanta. Shi kuma ɗanta a nan Najeriya ke, ita Antifati tana Saudiya. Da ta tura wa ɗanta, shi kuma ɗan yaron gidan Adamu Zango ne, ɗan neman gindin zama, ɗan wahala. Ana tura mai sai ya ɗauko magana sai ya kawo Adamu. Ana neman gindin zama, irin Adamu ya ce ka burge ni ko kuma kai masoyina ne. Adamu, wannan ba masoyinka ba ne, munafiki ne, kuma uwarsa ma munafuka ce. Da ya ɗauko magana ya kawo Adamu, Adamu da ya ji magana sai ya ce to bari ya yi ƙoƙari shi kuma ya fito ya gaya wa duniya halin da yake ciki, ko da wannan murya za ta fita zuwa gaba ya zama yawo mutane rigakafi kar a ga aibinsa. Ku fahimci dalilin yin bidiyon Adamu. Wannan odiyon yana wayan Adamu kamar yadda na gaya muku a baya. Sai ya yi ƙoƙarin ya fito ya yi bidiyo ya wanke kanshi ko da wannan murya ta fita. Sai Adamu ya fito ya bidiyo, sai muka ce mai ai baka kyauta ba, abin da kai ba daidai ba ne, kaza da kaza da kaza da kaza. Sai Adamu dama a bidiyon shi ya ce in an matsa mai zai fito da wata murya, sai suka sa aka saki wancan murya. Kun fahimce ni? Aka saki wancan murya. Wannan magana kuma da kuka ji na kunna muku na ita Antifati, bayan fa ta gama hirar ɗanta ne take cewa, bayan fa yarinya ta gama gaya mata sirrinta, shine ta fito fa take ƙara zagin yarinyar, wai ai gwara ma ta bar gidan Adamu. Adamu wannan matar, kun fahimci, ita wannan ita ta sa Adamu ya fito ya bidiyo dinga faɗe-faɗe. Ita ce sirrin, ita ce matsalar, ita ce ta ƙulla komai, duk wani munafurci. Barin kunna muku kuma ku ji da wata mata ta bi ta private tana ce mata kin saki muryan yarinya bai kyauta ba. Bari kunna muku ku ji kuma me take faɗa a wajen. Bari ku ji.
Kan wannan abin da Siraji ya ɗauki ba yaron mijinta ba, za ki ce in yaron mijinta ne, ni yaro ne a guri na, ɗana ne. Kawai ni abin da ya mun ni kawai shi ya cuce ni wallahi. Kawai ya riga ya bata mata rawa da tsalle. Duk wanda ya ji irin wannan maganganu yana ganin ka da fari ba zai ganka da fari ba. Ita ma haka ta gaya mata, ce gashi nan aurenta zai mutu. Ta ce ma ni ce sila, ni na fito da ke a gidan mijin da haushi ya kama ni na balbale ta da faɗa. To ita ta yi blocking ina kawai ina taɓa profile ɗinta, sai daga hotonta ya ɗauke shi, ta yi blocking ɗina. Shi ne sai na sa wata lamba, sai na ƙara tura mata saƙon. Kin gani, wallahi Allah ya sani, wallahi ni na amsa laifina, na ce ta yafe ni, amma kuma zan yi iyayi na, ba sai kin ma faɗa ba.
Kun ji muryarta na farko, bari in ƙara sa muku wani ku ci gaba da jin abin da take faɗa kuma da kanta.
To ba ta miki magana ba ke ai tana ganin ki yarinya ce, ni ta ɗauke da tamkar uwa, kuma na haifi Safiya, ba ma haihuwa a ciki na ba, ninkin ba ninkin. In ka koma ɓangaren ƴaƴan uwana, Safiya ta na yi jika da ita. Ɗan uwana sun haifi ƴaƴa, sun ƴaƴan uwana sun haihu kuma sun haifar, sun haifi ƴaƴa, sun auren. Wallahi na yi jika da Safiya. Kin gani, ta yadda da ni ne, ta aminta da ni, na ha'ince ta. Domin ba zan ce wani ne wannan laifin ba, ni na yi, ni na yi, wallahi ni na yi. Da na mai
Kun ji ko? Ita ta da ita ta yi laifin. Ita ce ummul aba'isin duk matsalar da ake ciki. In an zago ta nan ta karɓi laifinta. In ta dai tana waya da ɗanta Sirat wanda ya saki muryar matar Adamu, ta ƙara wanta kanta tana cewa ai ku bar 'yar iska kaza kaza. Jama'a, wallahi tallahi ku kiyaye munafiki. Shi da zama da munafiki gwara ka zauna da ɓarawo da zai dinga ma ɗauke da ɗai. Wannan matar ita ce matsalar gidan Adamu. Idan banda ɗanki ya fito da bidiyo ko kuma audio ya tura wa Adamu, Adamu ba zai fito yana bidiyo ya kare kansa ba. Saboda matsala ce ya samu da matar shi kuma ya san za su sasanta. Amma tura ma ɗanki audio da kika yi, ɗanki ya ji ya tura wa Adamu, shi yasa Adamu ya fito yana wani bidiyo yana so ya kare kanshi, wannan kuskure ne. Kun fahimci matsalar? Wannan matar ita ce munafukar. Sannan kuma kai G Fresh, mutane suna kallon ka mai hankali, wasu suna ma kallon mahaukaci. Ka fito kana comedy, kana waiwa ya takura wa Adamu Zango. Da farko ubanka ne ya takura mai. Na biyu kana maganan wai ka sake ta yan bala ja'u. Kai da ganin kura ka san za ta ci mutum. Kai da ganin uban wani ka san yafi ubanka. Ai barin gaya ma, ko sakan yarinyar nan Adamu yayi, na rantse da Allah da Annabi, wannan yarinya a danginku ubanka ma ba zai iya aurenta ba. Ka ɓata min rai. Kuma shi Adamun da ka fito kana mai maula kake wannan magana wai oganka ne kaza, mun san maula kake normal, amma in yana da hankali ai mutuncin shi ka ci, kuma ba masoyin shi ba ne kai. Kana gaya mai ya saki matar shi, bayan saki addini haramun ne, Allah ya hana saki, kuma mun sani akwai inda saki ya halatta. Amma kamata ya kai maganar da zaka janyo hankalin shi a matsayin shi na uban gidanka. Amma kana waye sake ta akwai yan balaja'u. Ai wannan matar ko sakanta aka yi, ire-iren irinka wallahi ba su isa su bi hanyar da za ta je ba. Kai dai a barku da yan gidan rawa irin da wayannan yan kwalta, yan cini in ci indomi dan gutsun uwarka, da yan daudu masu daga hannu dan bura uba. Ka gama baka taba bidiyon da ka ba ni ba, fans ɗinka ne kai ma, ka sani ina following ɗinka, kana following ɗina. Amma wannan maganar da kake wai akwai haka ake ba mutum shawara, ka fito kana ya sake ta. Mu a maganar da muke akwai inda muka taba cewa Adamu ya saki matar shi? Mun fito mun gaya mai matsalar shi ne ya gyara. Kuma yanzu na gaya mai ummul aba'isin matsalar gidan shi antifati ce, munafuka, yar bura uba, yar tsinannu. Allah ya tsine wa munafiki duk inda munafiki yake. Allah ka tsare mu da munafiki mai son kashe aure, yar munafuka shegiya.
Assalamu alaikum jama'a, da fatan an yi zaɓe lafiya. Ubangiji Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. A yau magana ta zan yi akan ƙanina ɗan uwana, wato Adam A. Zango. Adamu, wannan shawara ce zan baka, duk da dai na san kai mutum ne mai taurin kai, baka ɗaukan shawara irin tamu. Dukkan mu nan da ka gani, wallahi tallahi mata sai haƙuri. Sannan Adamu, wannan babban kuskure da ka tafka, har gobe kai matsalar ka, burinka ka nuna wa duniya kai mai gaskiya ne. Adamu, me yake damun ka ne? Ka fito social network kana gaya wa jama'a abin da ya faru tsakaninka da iyalinka. To wai shi wanda kake gaya wa shi ma'asumi ne, baya laifi ko baya batawa da iyalinsa? Wannan ba abin ni abin ma mamaki yake bani wallahi tallahi. Adamu, baka taba tafka kuskure a rayuwa ma irin wannan abin. Matarka ta fito tana faɗan abin da ba daidai ba, kai ka fito kana faɗan abin da ba daidai ba. Haba Adamu, wannan wace irin rayuwa ce? Iyali fa aka ce, sirrinka ce fa wannan.
Amma ka fito kana faɗan wai iyalinka waye, ka yi aure sau baka, mutane suna zargin ka, suna to sun daɗe ba su zage ka ba. Su kake wa auren ko umarnin su ne kai auren? Allah ne umarce ka da kai auren nan. Kai kaɗai ka san dalilin da yasa kake rabuwa da iyalinka. Amma ka fito social network kana magana akan iyalinka, sirrinka, wanda bai kamata ya sa baki ma yana magana akan abin da yake faruwa. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kaga dai duk wannan maganganun da kake yi a pejin wani yaro Aminu J Town, na samu irin nake samu irin wannan labarin. Wannan yaron Aminu J Town wallahi masoyinka ne, dan duk maganganun da yake faɗa wallahi haka ne. Babu wanda ya taɓa fitowa ya faɗi maganar sirrin iyalinsa. Ka duba ɗan uwanka mana Ali Nuhu, duk lokacin da zaka ga postin ɗin da iyalin sai dai ba su ko za su hau jirgi su tafi duniya, su tafi wata uwa duniya. Ka taɓa ganin ya an gaya ma baya saba da iyalinsa? Amma ka yi haƙuri da nasa. Mu ma nan da kake ga mu nan, mun duk muna saba da iyalanmu, haƙuri muke da su. Su yi haƙuri da mu, su yi haƙuri da su, tunda mu yan fim ne. Dole mu ma su yi haƙuri da mu saboda muna mu'amala da mata. Kai dole fa kai haƙuri da mace inda zaka aure ta, in dai kai ɗan fim ne. Kai mata uzuri saboda kai ne kai kake zaluntar ta, ba mu muke zaluntar matan mu ba su suke zaluntar mu. Mu mun killace su, mu kuma mun can mun je can muna fim da matan da ba namu ba. Magana ta gaskiya ta zo a yi ta. Wannan mata taka ka same ta ku shirya, ka ba ta haƙuri, ku dawo ku zauna, wallahi ku jona. Ni shawarar da zan baka kenan Adamu.